Tun da kake ka taɓa jin inda aka ce Ikira Aliyu Bilbis ya sa hannu akan kujerar dattawa ka ce ka yi dambe? Dattijo aka ce, ba House of Rep ba, ba kansila ba, dattijo. In aka ce sanata, ana magana dattijo kamili wanda ya san abin da yake, ba wanda yake shan wiwi ba, ba dan ƙwaya ba, ba dan dambe ba. Mutum ya kaga ya cire riga wai ana dambe da shi a cikin majalisa, wai dattijo ne, kuma har faɗi yake jin daɗi yake yayi dambe. Idan Matawalle ya ci zaɓe, to sai a dawo a yi ƙarfa-ƙarfa a tabbatar mashi da cewa ya ci. Babban dalilin da ya kama Dr. Dauda Lawal Dare nasara ita ce magana tsaro. Mai da muka ce na farko muna ma Allah Maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komi, mai yin abin da ya ga dama a lokacin da yake so ba tare da wani ya tambaya ba. Wannan tambayar taka, kamar da kace tambaya ce ta an ji shiru. Abin da nake son ka fahimta ko kuma mutane su fahimta shine, idan ka ƙirƙiro da wani abu sabo, ko kuma aka ce wanga malami ne ya zo aka bashi sabon aji, idan ya karantar da su bayan wata ɗaya, wata biyu, kamar a cikin term za ka ga wata 3 ne suka yi karatu, suka yi mid exam test, sannan sai su yi exams. To shine idan kamar yadda muka zo da wannan ƙungiya ta wake da shinkafa, muka faɗakar da jama'a a lokacin da muka ƙilota, muka ce za mu yi jagorancinta, ai ba mu san abin da zai faru ba. Allah shi kaɗai ne san abin da zai faru ba. Za mu ci riba, za mu faɗi, za ta ci gaba, ba za ta ci gaba ba, Allah kaɗai ya sani. Amma to lokacin da muka zo muka kai ganga, kamar malami ne ya zo ya wa'azi, kuma kamar yadda ce malami ya karantas, to za ka bari ka gani shin mutane sun ɗauki abin da ka zo da shi ko ba su ɗauka ba. Karantar da su da ka yi, shin karantar wannan ta isa ko ba ta isa ba? Saƙon ya kai ko bai kai ba? To idan aka ce mun bar wannan lokaci mu gani, dab da kusan zaɓe, lokacin da muka zo aka kira nan muka zauna, aka ce to mun kai mu da mu ne muka yanke hukuncin cewa za mu tsaya a nan mu gani abin da muka shakka zai yiwu, ya yiwu ko bai yiwu ba. To alhamdulillahi mun ga jarabawan nan ta wake da shinkafa, wanda duk yake tunanin cewa wake da shinkafa a jihar Zamfara ba ta yi tasiri ba, to yanzu zai shine su ne za su yi alƙalanci, ba kuma ni ba ne yanzu yi alƙalanci. Shin ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Shin an karɓi kira ko ba a karɓa ba? Waɗanda suke ganin cewa za a yi sun gani. To kaga shine sa yanzu bayan ma an yi zaɓen muka yi shu, saboda wannan muna jira mu gani ne mutane da yawa su tabbatar da ga abin da aka yi. Shin wake da shinkafa tasirin da ta yi a cikin jihar Zamfara? Ai dama mu ilmantar, mu faɗakas, kamar da sauran malamai addini suka fito suka yi kira ga wannan. Saboda aka kaga riban da ita wake da shinkafa, wake misali PDP ko APC ko kuma kowace jam'iyya, shinkafa APC ko PDP ko kuma kowace jam'iyya. To kaga zaɓen da aka yi ya nuna cewa wake da shinkafa, in fact yanzu ina gaya maka abin da aka yi na shekaran jiya na dawo daga Lagos, an yi inviting dina wata ƙungiya akan wannan kusan awa 2, su suka biya man kuɗin jirgi, suka biya man kuɗin hotel, suka yi man komi, saboda suna son mu zauna yaya menene genesis din ma kirkiro wake da shinkafa. To ka gani? So yanzu jama'a ne su za dama suka ba da, su za su ba da judgment. An zaɓen mutane na kirki cikin APC, an zaɓi mutane na kirki cikin PDP, ko kuma waɗanda suka fi cancanta. Dama kiran da muka yi kenan.
Kamar abin da ya shafi harkar zaɓen 'yan majalisu da sanata da sanatoci, Wanda an yi kuma an yi declaring ɗin shi as inconclusive. Shin me za ka ce ma al'ummar ku game da wannan?
Ita maganan zaɓen da aka yi na inconclusive, wata an shiga wata gona wadda ban da ilmi a kanta, dalilan soke wannan ruhunan, sannan kuma a lokacin da aka yi wannan zaɓen ko kuma abin da ya sa ba a yi ba. To amma abin da ni sani shine ita kanta ƙungiya ta Wake da Shinkafa mun kirkiro ta ne musamman saboda Zamfara Central, nothing more than. To da Allah ya tashi a cikin ikon shi, sai ya ƙara mata albarka, sai ta wuce Ƙauran Namoda zone. Allah ya ƙara zuba mata albarka, ta wuce zone ɗin su na Shehi. To abin da ya faru kenan. Ainihin mun ƙirƙiro ta ne saboda Zamfara Central, saboda ganin cewa za a ce mu Zamfara Central kamar mu ba mu da haɗin kai ko kuma ba mu san abin da muke yi ba. Riman Bakura ya shekara 8 yana mulki. Allah ya bashi ya gama lafiya. Shehi ya zo, kafin Shehi Mamuda ya zo ya shekara 4. Aka sake koma wancan zone ɗin, suka yi shekara 8. Sannan aka dawo kuma yanzu Matawalle ya zo, kuma shi ma shekara 4. To shin mu Zamfara Central, shin wai mu kana tunanin ba mu da hankali ne, ko kuma ba mu da wayo, ko kuma ba mu san ciwon kanmu ba ne? In ma ba mu san ciwon kanmu ba ne, ya kamata yanzu mu san ciwon kanmu. Dalilin da yasa na ga ya cancanta mu hito, ai Wake da Shinkafa tun kayan na zo, malamai waɗansu kan wa'azi akan a ya cancanta. To a wannan lokacin ne muka ga to in ba renin wayo ba, su waɗannan da suka yi jagorancin a kihar da gwamnatin ita ta waccan ainihi wadda aka yi zaɓe aka ci ta APC, wanda suka yi jagorancin mun san su, yawan su 'yan Zamfara Central ne. Sannan kuma yanzu ne suka dawo suka ce bari su je su yi a yi sulhu. Kamar yadda ce maka a wancan kaset, an zo an ce mu zo, muka ce mu ba za mu yadda ba. Mun amince da sulhun, amma part of sulhun, amma a Zamfara Central mu ba mu yadda ba, saboda mu nan muke. An ce mu ba kowa ba ne, 'ya'yan talakawa ne, kaza ne, kaza ne. Mun ji. Duk ɗan adam Allah ya halicce shi kuma yana da mutunci a wurin Allah. Ya danganta mutuncinka daidai tsoron Allahnka.
Ranka yadda, yanzu kenan kiran da kuka yi ga mutane na zaɓen cancanta a wannan zaɓe na sanatoci da aka yi ya nuna sun amsa kiran kenan.
A sun amsa mana. Ba a ganin shi wanga sanatan na Zamfara tsakiya, ba a ganin abin da ya faru yanzu? Ƙuri'a abin da a tsakanin PDP da APC kusan 10,000. Ai dama plan ɗin shine idan Matawalle ya ci zaɓe, to sai a dawo a yi ƙarfa-ƙarfa a tabbatar mashi da cewa ya ci. Ai plan ɗin kenan, ka gane?
Kana ganin bai iya cin zaɓen shi?
Ya za a yi ya ci zaɓe ta ina? Talakawan, na ce maka talakawan da su suke zaɓen, su ne muka bi gida-gida, lungu-lungu, muka gaya masu gaskiyar lamari. Waɗanga 'yan jari hujja ne, waɗanga 'yan barandan siyasa ne, su sa ƙatuwar riga da aiki su dawo su ce ku ne banza. Sannan in ka lura da la'akari lokacin da muka ƙirƙiro me yasa wannan ma magana da mu muke magana da wannan shi yake, wane ne akan siyasar ga a kan son ra'ayin shi, wane ne bai faɗa da shi ba? Duk babu wanda bai da wannan labarin. Yariman Bakura hakkiransa ya yi dattijon banza, kowa ya sani. Abdulaziz Yari dattijo ne, kowa ya sani. Zamfara dattijo ne, mutumin kirki ne. Ya suka karasa ce masa ya ma duk wani ƙazafi da aka kusan kewar da wannan gwamnatin shine ummul aba'isin kawo wannan bala'i. Kai, bari in yanke maka, in gajice maka labari. Wallahi duk matsalar da Zamfara ta samu akan siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka je ka kwanta ka bayar da ka cire son zuciya, wallahi mutum guda ya kawo shi.
Mutum guda tak, kuma da an zare shi a siyasar Zamfara, duk da yake ya mana alkawali cewa idan Ikira ya kada shi ko ya kada yaron shi ya bar siyasa, muna nan muna jira mu gani. Kenan daga ranar 15 ga wata ya tsantsame hannun shi ya bar siyasar jihar Zamfara. In zai cika alkawali, za mu taɓa mashi, saboda akwai inda yake cika alkawali, akwai kuma inda bai cika alkawali. Tunda mutum ba za ka iya condemning ɗin shi ba. Kamar yadda ce maka, ya yi da Yariman Bakura, ya ci mutuncin Abdulaziz Yari, ya sani, ya ci mutuncin malamai 'yan doto, ya ci mutuncin Wakala, ya ci mutuncin kai, in na lissaha maka, ya ci mutuncin Hassan Nasiha, ya duk wani wanda ka san sun yi wata rigima akan siyasa ne wanda ya ga cewa ya bi ta gaban shi. Sannan lokacin ana ci da burga ne, kamar da na faɗi, duk maganar nan sai dai in sake maimaita na faɗi, ci da burga, an ɗauki mutane jahilai, an ɗauki mutane daƙiƙai. Ko da na ce a zo a yi, mun zauna mu yi analysis, ba wai haka kawai a kan shi ba. Tun da kake ka taɓa jin inda aka ce Ikira Aliyu Bilbis ya sa hannu a kan kujerar dattawa ka ce ka yi dambe? Dattijo aka ce, ba House of Rep ba, ba kansila ba, dattijo. In aka ce sanata, ana magana dattijo kamili wanda ya san abin da yake, ba wanda yake shan wiwi ba, ba dan ƙwaya ba, ba dan dambe ba. Mutum kaga ya cire riga wai ana dambe da shi a cikin majalisa, wai dattijo ne, kuma har faɗi yake jin daɗi yake yayi dambe. Abin da aka san dattijo shine irin kalamar da shi Ikira Bilbis yake da ita. Sannan ana son shi duk wanda zai yi takara, ba wai sanata ba, ya kasance yana da gida a garinsu. Sannan a diba a cikin garinsu ma mi yayi ma mutanen garinsu, ya mai da su bayi ne, akwai bayi ko mi masu na alheri. Nasara ta farko ta Allah ce, amma muna da yaƙini cewa wannan karon sai an sama sama da shi an buga a ƙasa. Yaƙini namu kenan, kuma fatan mu kenan, kuma addu'o'in mu kenan har lokacin da za a yi wannan zaɓe. Amma idan aka samu akasi, to ai babu wanda yake zai jaya. Ni ba jahili ba ne, don inda ni ne shi yanzu, abin da zan zo in ce kai na haƙura. Akwai lokacin da ya ce a cikin bidiyo cewa idan kun zaɓe ni, kun zaɓi kanku ne, idan kuma ku zaɓe ni ba, kuma kanku ne. To yanzu mun mutane talakawan nan sun zo sun ce ba mu son ka ƙiri-ƙiri, ka tafi ma da an jehe ka, ka tafi tsaye an jehe ka, duk inda ka tafi an jehe ka. Wannan ya nuna maka cewa talaka sun ce ba su son ka. To har sai ka bari ma an yi zaɓe? Wallahi na rantsi da Allah, da ni ne nake takarar sanata, billahi lazi da tuntuni na aje kayan aiki. Saboda mi? Talaka na dama akwai Allah ya riga ya alƙawari cewa duk wanda ya karfa karfan mulki, to addinin sama ba za a karɓa ba, sallar sama Allah ba zai karɓa ba.
Ranka yadda, a jihar Zamfara an ga cewa a wannan, musamman ma a wannan ƙungiya ta wake da shinkafa, akwai NPDP, akwai APC. Ana ganin cewa ku kamar kun hiba da ƙarfi ga APC saboda an ganka da gwamnati da sauransu. Me zaka ce game da haka?
Ai matsalar Zamfara matsala ce wadda sai kayi a hankali. Ni ɗan APC ne, kuma tun da aka fara program ɗin wannan na faɗi, in za ka tuna, cewa ni ɗan APC ne. Ai bai yiwa a ce ni ma ban da aƙida ko kuma ban da party. Sannan ina da kujerar gwamnati, permanent commissioner ne ni a censorship board. Kamar in hito hili duk Zamfara, ban ce na wanke ba, ban ga wanda zai iya hito ya yi abin da ni na ce zan yi ba. Kana da kujerar gwamnati, ka fito ƙarara ka ce ba ka yin part of abubuwan da ka ga cewa bai daidai ba. An zarge ni da cewa PDP sun bani kuɗi. Abdulaziz, har yanzu nan in ka shiga yan doto, zagin da ake kullum sai an tsine man albarka. An ce Abdulaziz ya bani kuɗi, shi da sa na dawo ina nan ina shaida maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun da na kirkiro ƙungiyar wake da shinkafa har aka gama zaɓe, wallahi ban taɓa haɗuwa da Abdulaziz Yari ba.
Idan kuma na haɗu da shi ko mun taɓa wata magana da Abdulaziz Yari akan wake da shinkafa, kada Allah ya bani abin da nake so duniya da lahira. Amma Abdulaziz Yari har a cikin ƙashina, kai har cikin gidana, ina da ɗan ɗa Abdulaziz Yari saboda ina son shi. Sunan ɗan ɗana Abdulaziz, kuma na sa wannan sunan saboda Abdulaziz Yari. Ko da na shigo siyasa har gobe, komanda na Abdulaziz Yari komanda ne na ainihi in dai fagen siyasa ne. Ni ba butulu ba ne, ka gane? Lokacin da wannan abun ya zo muka ce to za mu yi, Abdulaziz ban yi shawara da shi, bai sanni ba, ba mu taɓa ma magana ba. Haka shi wanga Dauda Lawal Dare, bayan nan irin zargin da ita APC wanda aka gaya masu cewa na je na karɓi kuɗi a Lawal Dare, kaga biyu kenan ko? Wallahi tallahi har bisa ga yau babu kwabo naira ɗaya wallahi ba ta haɗa ni da Dauda Lawal Dare ba. Idan kuma ya aika man da shi kai ya tona, gashi nan. Billahi allazi la ilaha illa har bisa ga Lawan Dauda Dare bai taɓa ba mu ko sisi ba, kuma wagga ƙungiyar ta wake da shinkafa.
Me an matsayar ƙungiyar wake da shinkafa a jihar Zamfara?
Ai kamar yadda ce maka, ita wake da shinkafa na nuna maka certificate ɗinta. Mun mata wake da shinkafa certificate, suna ne cancanta. To tunda har Allah ya ba mu sa'a, dalilan da ya sa mutane suka junja aiko da aka zo zaɓen Lawal Dare an bar mutane, mun ce wake da shinkafa ta tura message. Alƙalai mutane ne, alƙalai da kai da wancan da wancan, kuma ai alƙalanci Allah ya ba Lawal Dare. Saboda haka kaga cewa a lokacin da waɗanda suka taka mana burki, don ba ka iya ƙirƙiro ƙungiya irin wannan ka ce ba za ka samu ƙalubale ba. Mun samu ƙalubale sosai daga jam'iyyar APC, ƙalubale fiye da diya da kake tunani, amma a ƙarshe nasara ta zo, an zaɓi 'yan PDP, an zaɓi 'yan APC. Saboda haka yanzu ƙungiyar wake da shinkafa dama mu mun tsaya ne. Babban dalilin ƙirƙiro ƙungiyar wake da shinkafa shine rashin cincintar rubabbin 'yan takarar da muka ga an muna ƙarfa ƙarfa aka zuba, irin wancan babban yayana da kuma sauran waɗanda muka ganin cewa haka kawai za ka ga cewa yaro saboda ɗaya yana da ɗaurin gindi kawai sai a sa sunan shi, ko kuna son su ko ba ku son shi, saboda gwamnati tana son shi.
Ranka ya daɗe, gashi an yi zaɓe yanzu Dr. Dauda Lawal Dare shine a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Kafin a rantsar da shi an ba shi certificate.
Yes.
Shin menene saƙonka ko shawararka ga Dr. Dauda Lawal Dare?
Ina son yi amfani da wannan damar na ma yi jaje, na isa da jaje na game da zaɓen da ya faru ga shi mai gidana Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun da abun da ya faru na wannan zaɓe. Ina son yi amfani da wannan damar na jajanta masa da kuma jajanta muna da kuma waɗanda suke, because ita APC bai yiwa dama a ce ka ci abinci ko ka ci abinci cikinta sannan ka dawo ka zama butulu. Mu ba irin mu ba ne wanda za mu je aka ce yanzu kai babu wanda ya isa duk cikin Zamfara ya ce ni minahiki ne, saboda na fito fili na yaƙi abin da na ga bai dace ba. Inda ko an bi ni an gyara, wataƙila sai a yi nasara. Don ita amfanin gwamnati ita ce idan ka ga abin da bai yi ba, kai koke inda ya kamata a gyara. In ba a gyara ba, ka yi amfani da duk wani abin da ka san za a yi amfani a gyara. Shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda yake nesa gare shi bai san wane ne shi ba. Saboda haka ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙarin shi don ya ceto mutanen Zamfara game da maganar tsaro, amma sai aka samu akasi da aikin shi na tsaron da kuma wanda aka ba su yi amanat Shi yasa ta kai mu gidan inda muka kai. Saboda haka ba zan iya ce totally ba Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bai yi ƙoƙari ba a harkar tsaro. In na ce haka ban masa adalci ba, don na san waɗansu ƙoƙarin da ya yi. To amma idan nasara ba ta zo ba, to kuma sai a koma ma Allah. Duk da ake wannan saƙon da ka bayar na kai kanka ka jajan ka taya da kuma addu'a ta gari game da jihar Zamfara, wannan shi ya nuna cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana da kishin wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka a Ubangiji Allah shi ya biya ka, kuma Allah shi musanya maka da mafifin alheri da kai da iyalanka. To babban saƙo na gare shi na farko dai, ina taya shi murna. Ƙungiyar on behalf ƙungiyar wake da shinkafa ta jihar Zamfara da mambobi ɗinta da duk wani wanda ya taimaka ma wannan ƙungiya da kuma sauran cin nasarar Dauda Lawal Dare, muna masa fata alheri ko muna tasa murna. Sannan na biyu, saƙo gare shi shine number one, ya sani ina da saƙo guda uku. Na farko, wagga ita ƙungiyar ta wake da shinkafa da sauran malaman da suka yi wa'azi akan ai cancanta, sannan mutane sun diba cewa shine ya cancanta. Kamar shi ma da ya hito da cewa ya zo ya yi rescuing ɗin bala'in da muke ciki jihar Zamfara. Na aka muka diba, in kan lura ita ƙungiyar wake da shinkafa ta zo daidai da abin da shi Lawal Dare ke da shi a zuciya a zahiri. Kaga kenan akwai relationship, amma shi wuri shi daban, mu wurin mu daban. To mu da muka hito yan baronmu, mun hito ne saboda mun ga cin huska, cin baya da rashin adalci da ake ma 'yan Zamfara, da ganin su an ɗauke su ƙauyawa ba su waye ba, an mai da su saniyar ware. Shine sa muka hito da waga ƙungiya don mu yaƙi wancan bala'in da muke fama da shi. To Dauda Lawal da ka sani, ba wai ƙungiyar wake da shinkafa ta baka gwamna ba. Malamai na addini sun yi wa'azi kuma mutane sun karɓi wa'azin a yi cancanta. 'Yan bokon jihar Zamfara sun ga dace a yi cancanta. Talakawa, babban dalilin da ya kawo maka wagga nasara, babban dalilin da ya kama Dr. Dauda Lawal Dare nasara ita ce magana tsaro. Ka rubuta ka aje. Ina da farin ciki da cewa na taɓa ganin blueprint nashi. Duk mutumin da ya zo takara yana da abin da ya zo da shi. To ka sani, waga ƙungiya ta wake da shinkafa yanzu ne ma za ta kahu, yanzu ne muka ƙawata, kuma yanzu ne za mu ma daga bayan wannan inconclusive jama'iyyar za ta sake rushewa na tsawon wata guda. Za mu yi reorganizing ɗinta, waɗanda ya kamata su shigo su shigo. Za mu sai da form, sai ka cika form, kuma kowane mukami kake nema a cikin wagga ƙungiyar za mu baka dama ka zo ka ba da gudunmawarka, in dai ba ka zo da magana sentiment ba ne. Saboda mi? Saboda mu ma idan Allah ya taimake ka kayi abin da talaka suke so da kuma abin da ka zo mana da shi wanda ya daidai da abin da muke da shi, za mu ci gaba da mara maka baya. Amma idan aka samu akasi, wallahi tallahi za mu yaƙe ka.
Ko Dauda ɗaya da aka
Wallahi ko Dauda za mu yaƙe shi. Ko Dauda Lawal Dare ya ce zai ci gaba da abubuwan da yasa aka zaɓe shi, yayi akasi da abin da ake, wallahi za mu yaƙe shi.
Shawara ta uku.
Shawara ta uku shine, kamar yadda na gani waɗansu manyan malamai sun je gidan shi sun mashi addu'o'i, alhamdulillahi, ya kuma ce zai yi amfani da cancanta. Idan ya haka ya samu cikin Waɗanda suka cancanta a matsayin da ya kamata su yi, ya ba su. Kada ya yi irin wancan mistake da aka yi ta tafka a baya. Za a ga mutum bai ma san mi shi kan shi ma ba zai iya hitar da ko gidan shi, bai iya leading din gidan shi ba, gidan shi ma bai iya leading din gidan shi ba, bai iya hitar da kan shi ruwa ba, bai kuma fidda kice wuta ake cewa, sannan a ɗauko babbar kujera a miƙa mashi. Ka diba wanda yake, wanda bai san me yake yi ba, bai san ma abin da zai yi ba, a ɗauki kujera a bashi, kuma kai da kake da ilmi akan abun a jiya ka baya ba. Saboda mi? Saboda baka cikin wa'annan corridor of power ɗin da suke so, baka cikin magoya baya. Ille ka samu kanka ne by accident, kamar da muka zo Zamfara mun shiga siyasa, mun shiga by accident.
A gurguje.
Saboda haka babban shawara ta, kamar yadda ce maka, shine ya dibi Allah, ya yi ƙoƙari ya kamanta, ya yi adalci ga mutanen jihar Zamfara. Shine babban saƙona gare shi.
Menene fata alherin ka daga ƙarshe?
Ina masa fata alheri, Ubangiji Allah ya sa yadda mutanen Zamfara suka fito dalakawa, waɗanda ba a ba kuɗi ba, ba a ba komai ba, su ci gajiyar abin da aka yi. Kamar yadda ce maka, tsaro idan ya abubuwa da yawa ne wanda suka yi Zamfara, idan ya nemi yadda za a yi, misali mutane su samu su je gona su yi noma, da lahiya da ilimi, ka gane? To ina gaya maka, ba dole sai ya ɗauki komi gaba ɗaya ba ya gama, don Allah kaɗai ne ya isa ya yi abin da kowa zai iya yi. Amma waɗannan important key factors da ya ɗauka wanda suke cikin abin da ƙudurin da ya zo da shi, to ya tabbatar da ko me ya zai yi an yi su. Kuma mu ma ba bayan haka, saƙona ga jama'ar jihar Zamfara, ba don gwala ƙuri'a wannan an yi ta wuce, an kira result ta wuce, yau Dauda Lawal Dare ya anshi certificate, saura a tsawar da shi. To ba wai sai mun jira an tsaye da shi ba, tun daga lokacin da aka zaɓe shi mu ci gaba da bin shi da addu'a, mu ci gaba da bin shi da addu'a da malamanmu da matanmu, don harkar tsaro jihar Zamfara ya fi ƙarfin duk da kake tunani. Amma mu bi su shugabanni da addu'a na gari. Idan muka ci gaba da haka, muna masu addu'a, su kuma suna yin abin da ya dace, to insha Allah za a ci nasara. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah shi mai da ku gida lafiya.